أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إن الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم أفتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور بكتاب قلبي وأعدلي به لساني واشرح به صدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل نفسي من تؤمن بلقائك وتردى بقرائك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة والمقربين. اللهم أمن لساني بذكرك وقلبي بخشيتك وسير بطاعتك. اللهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم صل على من هو في السماء محمود وفي الأرض محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ya Allah kai salati, Allah kai salati, kai daɗin tsira a bisa man huwa wanda ya zama fis sama'i, wanda halittun suke sama suke kiran shi Muhammadu. Ma'ana dukkanin mala'ikun da suke sama ta ɗaya da sama ta biyu da sama ta uku da sama ta har zuwa sama ta bakwai, sannan kuma da dukkanin rauhanai da suke sama, dukkaninsu gaba ɗaya Allah saboda haka dukkan sun suna kiran annabi ne da Muhammadu. Sannan kuma wa fil aradi, sannan kuma allazi ma fi fil aradi, shi kuma anan ƙasa ana kiran shi Muhammad Rasulullah. Halittun da suke ƙasa irin su aljanu da mutane muna kiran annabi sallallahu alaihi wasallam Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To ya Allah ka yi salati a bisa wannan annabi wanda ya zama a sama ana kiran shi Muhammadu halittun sama, a nan ƙasa kuma ana kiran shi Muhammad Rasulullah. Allah ka yi masa salati. Allahumma salli ala man kana tuzilluhu gamamatu. Ya Allah kai salati ga annabin nan wanda ya kasance idan yana tafiya a cikin rana girgije ke zuwa ke mai inuwa. Idan sai na Rasulullah ya taho yana tafiya a cikin rana, sai a ga wani katon girgije ya taho ya zo ya rufe sai na Rasulullah yana mai inuwa. Sannan sai a ga wani katon girgije ya zo ta damansa yana mai inuwa. Sai a ga wani katon girgije ya zo ta hagu sai na Rasulullah yana mai inuwa. Sai a ga wani katon girgije ya zo ta bayyana mai inuwa. Gaba da kawai ba girgije, amma ko ina girgije ya kare shi. Ya zama kuma girgijen da ma'ana in ya masa inuwa ga iska mai sanyi, ma'ana ga kuma abubuwa ma'ana na rahama Allah da suke sauka kan sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idan yana tafiya. Allahumma salli ala man kana yara man kalfahu kama yara man amamuhu sallallahu alaihi wasallam. Allah kai salati a bisa wanda ya zama ma'ana yara man kalfahu yadda yake ganin gaba, yara man kalfahu kama yara man amamuhu, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ganin gabansa haka yake ganin bayansa. Saka duk halitta Allah ba da ke da wannan daraja sai na Rasulullahi shi kadai Allah ba wani mu'jiza, yadda ke ganin gabansa haka kenan bayansa. Sannan mu kuma Allah mun gode ma, alhamdulillahi, alhamdulillahi Allah da ka ɗauko wannan mu'jizar sai na Rasulullahi mu ma ka kawo mana ita muke amfani ita. Domin idan ka duba, idan ka hawo mota kana tafiya, idan direba yana tafiya akwai miro a hagunsa, akwai a damansa, sannan akwai miro a tsakiya. To yadda ƙwa'i da shi Allah ta yake ganin gabansa haka kuma yake ganin bayansa ta wannan. To wannan mu'jizar sai na Rasulullahi ne Allah ya ɗauko ya ba su suka ƙera suka muke amfani da su. Sannan idan mashin ne kawo, ma'ana in ba shi da miro ne baka isa in kana tafiya da ka dan waiwayawa kana ganin ma'ana ta wutsiya ido kana ganin waya. To amma inda miro hagu, ma'ana ga na hagu ga na dama, to yadda kake kallon gaban ka haka zaka kallon bayan ka. Ma'ana mu'jizar sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ne, ya raman kalfahu kama ya raman amamu sallallahu alaihi wasallam. Yadda ke ganin gaban sa haka ke ganin bayan sa. Domin wannan mu'jiza Allah mun gode ma da ka mana ita, Allah mun gode ma albarkacin sai na Rasulullahi ne. Allahumma salli ala man sabbaha fi kafihi da. Allah kai salati ga annabin nan wanda ma'ana abinci yake tasbih a hannunsa sallallahu alaihi wasallam. Idan manzo Allah ya ɗauko abinci, abinci zai dinga cewa assalatu wassalamu alayka ya rasulullah, assalatu wassalamu alayka ya rasulullah, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha. Abincin yana ma annabi salati kuma yana tasbihi a hannunsa sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan mu'jiza ce babba.
Daga cikin mu'jizojin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala man bakka ilaihi aljuzu wa hanna li firaqihi. Ya Allah, kai salati a bisa annabin nan wanda kututturen dabino yake kuka saboda rabuwa da shi. Kututturen dabino a masallacin sai na Rasulullahi, domin rufin masallacin dama an yi shi ne ma'ana da tanka dabino. To sai aka samu kututture, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake dafa shi yake yin huɗuba. To ya zo da aka yi Annabi sallallahu alaihi wasallam mumbari a can gaba, to sai ya zama Annabi na hawa mumbarin nan ya bar wannan kututturen dabino. To shi da kututturen dabinon, ma'ana sai mutane wasu sahabbai suka ji ma'ana yana kamar nishi, ana ji kamar nishi. Da aka ji kusa aka ji ai ba wani abu yake ba, ma'ana yana wasu ce ko kuka yake, wasu ce kuma tasbihi ne. Ma'ana ana jin wasu abubuwa nau'i kamar nishi, kamar tasbihi, kamar kuka. To shine Allah ka salati ga ma'ana kututar dabinan nan. To shi kututar dabinan kai ma'ana salati ma'ana a bisa wanda ya yi kuka saboda ruwa da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa shi da kututturar dabinan nan, ma'ana ya zama aka cire shi daga inda ake yake, aka dawo da shi ƙarƙashin mumbarin Annabi sallallahu alaihi wasallam inda aka yi masa. To sai zama ga kututturen dabino yana jin ya damu, yana jin baƙin ciki, ma'ana rabuwarsa da sina Rasulullahi, saboda Annabi da dafa shi. To ina ga mu? Saboda mu kuma al'umma Annabi ne, mu ba ga annabin ba ma sallallahu alaihi wasallam, mu zo zamanin shi ne. To kututturen dabino ya nuna ƙauna ga sina Rasulullahi, ina ga mu? To mu yafi dacewa mu nuna ƙauna ga sina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ƙauna yanzu ya zami ba zamanin Annabi ne, me zami? Saboda ka yi miliyoyin salati ga sina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shine ƙauna. Ka aje miliyoyin isgifari, miliyoyin hailala da miliyoyin salati ga sina Rasulullahi, wannan hadiya ga Annabi. Wannan ko ka aje a bankuna ma'ana na lahira in ka je ka samu, tunda kila baka da ko sisi baka aje. Saboda masu kuɗi suna tara kuɗaɗe a bankuna na duniya, saboda kai ma ka tara ma'ana kuɗaɗenka na miliyoyin salati da miliyoyin isgifari da miliyoyin haila a bankin lahira in ka je ka ɗiba can. Domin Allah ne faɗa ya ce ya ayyuhallazina amanu uzkurullaha zikran kasiran, ya ku wanda ku imani ku ambaci Allah ambato mai yawa. Ba don komai ba, in za ka yi la ilaha biliyan baka ƙure da Allah ba. Sannan kuma Allah ta'ala shi ya umarni akan istighfari, saboda haka shi ma in za ka yi biliyan ba ƙure na Allah ba. Saboda haka Allah ta'ala ya umarni akan yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, saboda haka in za ka yi biliyan ba ƙure ma'ana yawan Allah ba. Saboda haka kai ma ka tara can. To shi yasa ku tattaran dabino ya nuna ƙaunarsa ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da aka yi kusa da Annabi. Idan Annabi ya zo zai ma'ana huɗu ba, zai ji ma'ana ɗumin Annabi, ya zama kuma rahamar da take sauka shi ma tana sauka masa, da kana ba ƙara ji yayi wannan abun ba. Saboda haka Allahumma salli ala man sabbahat fi kaffil hasatu. Allah kai salati ga annabin nan wanda tsakuyoyi suke tasbihi a hannunsa sallallahu alaihi wasallam. Domin cewa lokacin da Allah ya ce mai wa ma ramaita izrain walakin Allah rama, ya Rasulullah, lokacin da ya jima, to wannan jima da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, wasu sahabbai sun ji wannan tasbihi a hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam na wannan abin nan. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya ɗauki ma'ana koya shi ne ya ɗiba ko abin nan ko dutse, to suna tasbihi ne a hannun shi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, za mu tsaya nan sai a darasi na gaba. Allah mun gode ma, alhamdulillahi, alhamdulillah da ka ba mu iko muka zauna wannan waje muka fassara waɗannan salatai da suka fito cikin littafin Dala'il Khairat, littafin Imamu Jazuli. Ya Allah, ka saka wa Jazuli alkhairi. Ya Allah, ka haɗa ruhin Jazuli da sina Rasulullahi. Ya Allah, ka haɗa gangan jikin Jazuli da sina Rasulullahi ran tashin kiyama. Ya Allah, mu ma Allah ka shayar da mu wannan soyayya ta Annabi. Ya Allah, ka shayar da mu waɗannan ruwa na salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yarda da mu, ka samu daga cikin bayan ka yarda. Allah ka sa hasken yadda a gaban mu. Allah ka sa hasken yadda a bayan mu. Allah ka sa hasken yadda a daman mu. Allah ka sa hasken yadda a hagun mu. Allah ka sa hasken yadda a saman mu. Ya Allah, ka sa hasken yadda a ƙasan mu. Ya Allah, ka sa hasken yadda ka ya mamaye mu gaba ɗaya, zama ba a ganin mu sai da yadda ka. Albarkacin sai na Rasulullahi. Mun gode Allah, alhamdulillah, alhamdulillah.